A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. Yadda ake korar tsaka daga gida. Mutane da yawa ba su damu da su kauda tsaka daga gidajensu ba, saboda ba su ɗauke ta wata abar da za ta tada hankalin masu gidan ba. Ga wasu daga cikin illolin masu ban tsoro daga abubuwan da tsaka take. Idan aka bar gari a buɗe, takan shiga ta yi birgima a cikin garin. Bayan an tuƙa wannan garin, kamu ko cutar baras, wato kuturta ko wasu miyagun ƙuraje. Na biyu, idan aka bar ruwan sha a buɗe, sai ta yi amai a cikin ruwan. Yawanci sai ka ga an kamu da shanyewar jiki ko kuma lalacewar sassan jiki. Na uku kuma, idan mutum ya kwanta barci bai yi addu'a ba, takan yi busa a cikin idon mutum, sai ka ga yawanci an samu lalacewar gani mai kyau ko makancewa. Mutane da yawa, kwanan nan an samu labarin wata mata da ta dafa shayi da tsaka a cikin butar shayin nata. Sanadiyar wannan tsaka, da mijinta da 'ya'yanta duk suka baƙunci lahira. Na huɗu, idan tsaka ta riƙa a gida, tana iya haddasa gobara. Misali, ire-iren gobara da take faruwa a yanzu, su da dama tsaka ce. Sau da dama tsaka ce, amma ba mu sani ba, domin ita tsaka tana tare da miyagun aljanu. Yadda za a kore ta shine, yadda za a kore ta, domin korar tsaka daga gida, ka nemi gishiri ka gauraya da garin tafarnuwa ko ɗanyar tafarnuwa, sai ka watsa a duk inda kake yawan ganinta a gidanka. Tsaka za ta bar wajen cikin gaggawa. Allah ya tsare mu daga sharrin wannan aba, sannan kuma a kiyaye, domin tana da matuƙar illa sosai. Simple hanyar da ake korarta ta, idan dai har ka dage za ka iya yi kamar yadda na ce, za ka samu tafarnuwa da gishiri ka haɗa ka gauraya kamar a daddaka ta. Yauwa, za a daka tafarnuwar, sai a haɗa da gishiri a goga a bango ko a zuzzubar a ƙasa duk inda take shawagi, da izinin Allah za ta bar gidan. Don aba ce wacce ko mage ba ta yadda ta ci tsaka ba. Yauwa, Allah ya rufe asiri, sai a kiyaye, sannan kuma sai a gwada wannan abu da muka yi. Idan yau ka fara ziyartar wannan tasha, kai mana subscribe, idan kuma ka yi, kai mana sharing ɗin bidiyon mu zuwa 'yan uwa ga abokan arziki. Mun gode.